Uwa wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Nura Alhassan Gabasawa. Game da wannan platform da muka turo na Mula Task, mutane suna ta tambaya akan yaya ne za su gudanar da task domin su yi benefiting a cikin wannan platform. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, idan ka shigo ka yi login cikin dashboard na account ɗinka, akwai referral link ɗinka da za ka kwafa ka yi share ga 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda kuke gani, ga inda referral link ɗin yake. Idan ka yi clicking, zai kwafan maka. Wannan shine wurin da za ka yi taɓa. In ka taɓa, zai kwafan ma referral link ɗinka, ka je ka yi posting ɗinsa a Facebook ko WhatsApp ko kuma duk inda kake so ka je ka tura shi, 'yan uwa su yi rijista insha Allah. Sai dai referral bonus ɗin ba wani yawa ne da shi ba, duk mutum ɗaya ina ga bai fi ₦10 ne suke bayarwa ba. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, mutum 22 ne suka yi registration a ƙasa na, wanda kuma gaba ɗaya kuɗin da nake da shi ₦191 ne a matsayin referral bonus. To amma inda muke sa ran cewa insha Allahu za a ƙaru da shi wannan platform shine wurin task, saboda platform ne wanda advertising platform, wanda kuma mun sani cewa harkar talla yanzu ita ce abin da tafi kawo kuɗi a duniya. Kuma wannan platform za su ke tallata hajoji ne na kamfaninnika, kamar yadda a halin yanzu ma na ga sun riga da sun fara. To yanzu abin da muke so mu gani shine nawa nawa ne za su ke biya a matsayin kowane task. Idan har suna biya da yawa, sai mu ɗore mu ci gaba da yin wannan harka domin mu ma mu ƙaru. Sai dai idan ya kasance marowata ne, kamar yadda a wurin referral mun ga su, to sai mu haƙura da su mu ajiye su, kuma Allah ya kawo mana waɗanda za su ba mu da yawa. Kamar yadda kuke gani, idan kana so ka shiga wurin options ɗin da za ka ga dukkan abubuwan da kake da buƙatar yi, akwai guda uku na menu kenan daga hannun hagu a saman wayanka, kamar yadda zan zagaye wurin yanzu insha Allahu. Gashi kamar haka. Nan wurin da na taɓa, za ku ga layuka guda uku hannunka na dama daga sama kenan. Idan ka taɓa shi, zai nuno maka waɗannan menu ɗin. Ga su nan: akwai dashboard, akwai task, akwai wallet history, akwai referral, akwai cash out da kuma bank setting inda zaka shiga ka sa bank details ɗinka, da kuma profile inda zaka shiga kai setting profile ɗinka. Saboda haka yanda zaka gudanar da task na kowane rana, idan ka shiga wurin task, za ka ga duka advertisement ɗin da suke waɗanda suke so ka tallata musu ko kuma ka yi musu sharing ɗinsu, wanda na ga a halin yanzu suna amfani da Facebook ne wurin sharing ɗin. To kamar yadda kuke gani, ga sunan: akwai na wani makaranta, harkar education ne dai, za ka je ka yi musu sharing. Akwai wani na Monica Beauty World Viral, wanda na ga harkan kamar ko takalma ne haka za ka je ka sayar. Duk dai ga su nan, za ka je ka ga task ɗin ka shiga. Akwai waɗanda na ga cewa sun ciccika, akwai kuma waɗanda ba su cika ba, za ka iya running ɗinsu a halin yanzu. Saboda haka sai ka duba ka ga wanda ba su cika ba, ka shiga kai running. Kamar misali wannan yanzu, idan kana so kai running ɗinsa na Mula Task Viral Share, za ka yi clicking akan participate. In ka shiga wannan participate, zai buɗe maka. Idan ka shiga wannan participate, zai buɗe maka wurin wannan task ɗin, adadin da ake buƙata na wannan task ɗin da kuma adadin da aka yi. Allow attempts ɗin gashi nan ya kai wajen 20,000 suke buƙata, amma har ya zuwa yanzu guda 561 aka yi. Saboda haka kana da dama kenan ka iya participating a wannan. To yanda ake participating ɗin shine, za ka ga ga wani link nan da za su baka, visit campaign post. Za ka yi clicking wannan campaign post ɗin, zai buɗe maka a cikin Facebook naka. In ya buɗe maka a cikin Facebook naka, za ka yi liking sannan kuma ka yi share. Idan kai liking kai share, za ka yi screenshot na wannan liking ɗin da share, kamar yadda kuke gani gashi ni yanzu. In kai screenshot ɗinsa, za su baka options guda biyu. Ni already na riga na yi ne. Za su baka ka ɗauko wannan abin da ka saka. Gashi nan za ku ga hotonsa, ni na ɗauko screenshot ɗin nasa. Kai ma za ka ga gurin da za ka yi selecting screenshot ɗin ka saka. Sannan kuma za su nuno maka ka saka Facebook address ɗinka, sai ka ɗauko address ɗin profile ɗinka na Facebook, sai ka zo shi ma ka saka a wurin wannan Facebook profile link ɗin.
Idan ka saka shi, shikenan, sai ka yi completing wannan task ɗin, ka yi saving, za su yi approving. Ni ma nawa yanzu yana matsayin pending wanda ne da safe. Insha Allah muna jira mu ga shin marowata ne ko kuwa hannunsa a buɗe yake, shin su ma stingy platform ne ko kuwa hannunsa a buɗe yake. Mu dai har kullum hannunmu a buɗe yake. Mun san cewa wannan dunkula hannu gaskiya kawai rashin babu su ne. To in dai mutum bai da su, ya shigo wannan harka, insha Allah zai same su. Allah ya datar da mu, Allah ya mana jagoranci. Na gode, na ku Nura Alhassan Gabasa, wanda aka fi sani da Na Gabas.